To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun fitacciyar mawaƙiyar yabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mai suna Fatima ta Batula, kuma asalin 'yar ɗariƙar Tijjaniya, ta yi ma babban malamin addini waƙa, Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Idan ba ku manta ba, jiya ranar Alhamis 27 ga watan 11 wannan bawan Allah ya mishi rasuwa. Yanzu kuma yau Juma'a ne, lalle za a kai shi makwancinsa. Ita dai wannan Fatima ta Batula, duk mai bibiyan kafafen sada zumunta lalle ya san wannan fitacciyar mawaƙiya wadda take waƙoƙin yabon Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma sauran manya-manyan shehanni, duk tana yi musu waƙa, wacce Fatima ta Batula lalle da dama mutane dama sun santa ne a shafin TikTok, inda a nan take gabatar da waƙoƙinta kala-kala. Kuma ko kwanan nan Fatima ta Batula wani bawan Allah ya mata gagarumar kyauta dalilin irin wannan waƙoƙi da ya ga tana yi, inda ya ga himmata ya biya mata kujeran hajji. Wannan bawan Allah kuma wani attajiri ne wanda yake garin Zaria, kuma shi ma masoyin annabin Allah ne. Dama haka rayuwa take, ko da wane lokaci za ka ga duk irin abin da kake yi, ko mai kyau ne ko mara kyau ne, za ka ga lalle wani zai goya maka baya, wani kuma za ka ga yana tsanarka, yana zagin ka. Amma kuma ita Fatima ta Batula, kamar yadda a kwanaki aka tattauna da ita a wani gidan rediyo, inda ta fito ta ce ƙuru-ƙuru lalle tunda ta fara wannan harka na waƙoƙi da take yi, lalle tana ganin ɗumbin masoya, sannan kuma tana ganin ɗumbin maƙiya, inda ta ce a kowace rana aƙalla takan samu saurayi sama da mutum 1,500 wanda suke nuna cewa lalle za su aure ta. To amma kuma duk da haka ita yanzu bata tashi za ta yi aure ba. To dama haka take faruwa, musamman mutanenmu 'yan kafafen sada zumunta, jaruman TikTok, jaruman fim ne, za ka ga lalle ɗumbin jama'a suna bin su, suna son su da aure, amma saboda ganin irin kuɗaɗen da suke samu a ƙarshe sai su ƙi yin aure. Wani lokaci sai an gama yayinka kwata-kwata, a lokacin kuma daga baya ka dawo kana son mijin aure, a ƙarshe kuma baka samu ba, sannan ka zo ka dinga da na sani, sannan kuma kana jin haushin kanka da kanka domin irin wannan ruwan ido. Idan ba ku manta ba, an taɓa samun 'yan masana'antar Kannywood wadda ake kira da Ummi Nuhu, wadda a shekarun baya ta yi tashe matuƙa, inda kuma ta samu ɗumbin masoya a zahiri da kuma cikin fina-finai da take gabatarwa. Amma a wannan lokaci ba irin manya-manyan masu kuɗin da ba su fito a ƙasar nan ba da 'yan siyasa a kan su auri Ummi Nuhu, amma kuma Ummi Nuhu ta ƙi yarda ta aure su. To amma kuma a ƙarshe daga baya lalle ta zo ta yi haɗarin mota, wanda sanadiyar haka lalle ta samu nakasa a ƙafanta, wanda kuma aka daina sa ta a fim a wannan lokaci, wanda kuma daidai da kuɗin magani duk abin da ta tara a ƙarshe ya zo ya ƙare. Kuɗin magani ma sai ta je wajen 'yan uwanta 'yan fim ta yi bara ko kuma sauran wasu mutane, wani lokaci a ɗauka a bata, wani lokaci kuma a hana ta. To amma dama kamar yadda malamai suke cewa, idan ka samu dama to lalle kai amfani da wannan dama tun kafin damar nan ta iya ƙurewa, domin shi abin duniya da gani, duk irin ni'imar da Allah ya maka a duniya, to wani lokaci ko da ba mutuwa akwai tsufa. Za ka ga wani abin ko da kana so ka yi shi ma, Allah ya barka da ranka, in ka tsufa tukun ba za ka iya yin shi ba. Yanzu kuna gani shi kan shi yanzu wannan babban malamin addini Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda kuna gani kullum kwana yake karatu ya yini karatu, to amma yanzu tsufa ya riga ya zo mishi, karatun ma ba zai yi mishi yadda yake yi da ba, domin dai kowa ya san wannan babban malamin addini duk shekara lalle yana yin tafsirin Alƙur'ani mai girma. To amma yanzu tsufa ya riga ya mishi yawa, wanda sai dai 'ya'yan shi su yi, sai kuma jikokinsa su yi, da tattaɓa kunnensa yanzu su ne suke yi. To dama kaga lokaci kenan, gashi kuma yau an waye gari wannan babban malamin addini Allah ya mishi rasuwa. Kaga shi kenan, dama abin da ake cewa duk abin da ya farko lalle zai iya yin ƙarshe, banda ikon Allah.
Sai dai wannan babban malamin addini, tunda manyan mutane suke mutuwa a ƙasar, lalle ba ga wata mutuwa da ta tara jama'a irin na wannan babban malamin addini ba. Domin shi malamin addini irin wannan, kaga na farko 'yan uwan shi musulmai za su zo, kiristoci za su zo, sannan kuma har da ƙasashen waje jama'a za su dinga zuwa, wanda kuma lalle a garin Bauchi duk wani guri inda ya kamata lalle a ce an sauƙi baƙi, wannan guri ya cika, inda wasu ma a ƙarshe lalle ina za su tsaya a cikin garin Bauchi ya riga ya musu wuya, sai dai su tsaya a bayan gari saboda irin jama'an da aka dinga gani, wanda ake gani yadda ka san ba mutane ne kaɗai ba, kuma kawai tarin mutane ne Allah ya mishi. Domin Sheikh Dahiru Usman Bauchi kowa ya san a cikin malaman ƙasar nan ya fi kowa mabiya a zahiri, domin ba inda za ka je ba za ka samu ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba, daga shi kuma sai ɓangaren 'yan Shi'a, daga nan kuma sai ɓangaren ƙungiyar Izala. Kuma ba wani abu ne ya jawo mishi wannan farin jini ba, san Allah da manzansa da yake ko da wani lokaci, kuma da girmama uwa da bi uba, da kuma bin manyan shugabanni. To yana daga cikin dalilin da yasa ya samu wannan farin jini ko da a wani lokaci. Dama idan kuka lura, kamar yadda ake cewa lalle yawan faɗa lalle ba shine zai sa ka fi kowa ƙarfi ba, haƙuri da juriya ko da wani lokaci lalle shine zai sa kai farin jini a idon mutane ko da wani lokaci, kowa ya ji yana ƙaunar ka. Amma duk lokacin da ka zama azzalumi, kana kama mutane kana cutar su, to wannan cutar da kake musu lalle in baki ya ja ma, in baccin ya ja maka bakin jini, babu abin da zai ja maka. Yau Sheikh Dahiru Usman Bauchi da a ce cutar mutane ne yake yi, lalle yadda ya mutun nan lalle za ga an fito ana ta murna ne. To amma da yake taimakon al'umma yake, lalle duk wanda kaga ya fito ya murna mutuwarsa, to lalle sai dai jahili wanda bai san abin da yake ba. Amma duk wanda ya san abin da yake, lalle ko da kafiri ne, ba wai a addinin musulunci yake ba ma, to lalle ba zai taɓa yin murnar mutuwar wannan babban malamin addini ba, Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Domin lalle kafin ya rasu a ƙasar nan tamu Najeriya, lalle an yi manya-manyan malamai waɗanda kuma malamansa ne, su ma sun mutu sun bar duniyar nan. To kaga shi ma lalle ya san babu garanti lalle zai mutu lalle ya bar duniyar nan. Sai dai kafin babban malamin addini ya rasu, dama ya riga ya faɗa kuru-kuru ga wanda zai mishi sallar gawa. Kuma lalle wannan babban malamin addini yanzu haka ya dira garin Bauchi inda zai je ya gudanar da wannan sallar gawa. Kuma wannan babban malamin addini wanda zai mishi wannan sallah dama babban abokinsa ne, wanda kuma an san duk inda suke tafiya lalle sa tafiya tare. Kuma ka san a wannan rayuwa ba kowane ma mutum ne ba za ga Allah ya bashi ikon yayi wasiyar cewar a yi mishi kaza, inda wani kaga bai yin wasiyar komi, amma kuma ikon Allah lalle wannan malamin addini Allah ya bashi iko lalle inda ya faɗi wasiyar lalle wanda yake so ya zo ya mishi sallah. Kuma yanzu haka lalle ya dira garin Bauchi kuma zai mishi sallah. Sannan kuma duk shugabannin ƙasar nan lalle, tun da kan irin gwamnati, irin shugaban ƙasa da sauran sarakuna da kuma manyan-manyan malaman addini, lalle duk sun halarci wajen wannan sallan gawa. To lalle kaga dama abin da ake so kenan, kaga mutumin arziki kenan. Yau wanda inda a ce ba mutumin kirki ne ba ya rasu, to za ka ga lalle sai dai ƴan iska ya su ya su, za ka ga su kawai za su taru a wannan guri. Yanzu ga misali guda ɗaya, ku duba ku gani a kwanakin baya da wani ɓarawo ya mutu a jihar Kaduna, yanda a wajen wannan sallan gawa lalle ƴan uwansa ne ƴan iska, wanda kuma a wajen zaman makokin nan lalle an ga ana ta sare-sare ne, ana ta buge-buge da aduna, saboda cewa lalle a yanar cewa lalle ba mutumin kirki ne ya rasu ba. Wanda kuma yanzu wajen wannan jana'iza lalle zaka dinga ganin manyan-manyan malamai ne alaramomi, wanda za ka ga ana ta karatun Alƙur'ani mai girma, kuma sannan ana ta addu'a. To kaga daɗin kenan, ka fito gidan mutunci kenan kuma ka mutu a gidan mutunci. To kaga shi ke kawo irin wannan kenan. Amma duk wanda aka ce ma lalle ya tashi a harkar banza, to za ka ga a harkar banza yake karewa. Wani ma in ya mutu za ka ga ko sallar gawa ba za a yi mishi ba, domin dama mutumin banza ne, kuma kila ma jami'an tsaro ne suka halaka shi. To kaga wani irin sallar gawa za a mishi kenan? Yanzu ka diba ka gani irin waɗannan 'yan bindiga lalle idan sun fito harkar su na fashi da makami, kana gani su a ƙarshe idan jami'an tsaro Allah ya ba sa'a sun samu nasarar kama su, idan sun kashe su fa kuna gani take yanke ne ake banga ma gawar su ta, ba wai magana a ce za a yi musu sallah ne ba, tunda kaga mutanen banza ne, sun mai da kansu mutanen banza. Kuma ko da wani lokaci rashin haƙuri duk shi ke jawowa lalle mutanen mu su shiga harkar banza, wanda kuma daga baya mutum zai zo da yayi da na sani. Tunda yanzu lokacin da mutum yake wannan harka ta garkuwa da mutane, kullum yana ji ana fitowa ana wa'azi, ka daina yin abu kaza, abun nan ba mai kyau ba ne ba, kuma kai ma kanka ka san ba mai kyau ba ne ba. Amma a wannan lokaci kai kana ganin dama tana hannunka tunda kana da bindiga, kai kana ganin duk duniya ai babu kamar ka, alhalin kuma kai ka san dama a zahiri akwai ma waɗanda suka bi ka, kuma in ta'addanci ne kai ka san an yi wasu a baya sun mutu sun barka, amma kuma kai ka tuba tun kafin lokaci ya ƙure ma sai ka ƙi. A'a, sai fa lokacin da kai ma ka ga mutuwa muraranta, in an riga an harbe kai ne ka tabbatar yanzu mutuwa za ka yi, a wannan lokaci ne fa za ka zo kai nadama, ka dinga tunanin lallai da ka sani ka da ka sani baka fara wannan harkar ta'addanci ba, ko kuma lokacin da ka shiga ma ka fara lalle aka nuna maka wannan abun bai da kyau, to da ka sani lalle a wannan lokaci ka tuba. To kaga wannan daga baya kenan. Yanzu kuma ka riga ka shiga hannu, dole duk abin da ya kamata a yi dole a yi maka, domin da dama wasu 'yan bindiga lalle sai an riga an harbe su lokacin da ake dukan su, kuma suka ga za a banka musu ta, a lokacin za su dinga tunani inda.
Inda da yadda za su yi lalle da za su ce su nemi yafiya wajen al'umma lalle a ƙyale su, to hakan kuma ba zai taɓa yiwuwa ba, domin duk wanda kwanan shi ya riga ya ƙara lalle, in dai mala'ikan zara rai ya riga ya zo, to shikenan fa, ko ka shirya fa ko baka shirya fa, lalle sai ya zara ranka. Domin ko da wani lokaci kamar yadda kaga an haife ka lalle baka shirya a haife ka ba, kawai ka ganka ne, to haka ita ma mutuwa take zuwa lalle. In lokacin mutuwa ka yayi, kawai za a wayi gari ka mutu ne. Sannan lokacin da Allah zai tashe ka shi ma baka san lokacin ba, kawai za ka wayi gari ne lalle Allah ya tashe ka. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ga tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Shi wannan bawan Allah, na sha wahala a soyayyarsa. Ni fa har duka na an yi a kansa, an min kaza, ba abin da ba a yi min ba.
A gida?
Ƙwarai.
Saboda irin son da kike mai
Na ce ni ko ba shi da komai, ko ba shi da komai, ko a daji za mu zauna da shi, na yadda.
Fatima, in tambaye ki.
Na'am.
A kullum maza nawa ne suke zuwa su ce suna son ki?
A kullum? Ai za su yi 1-5. Amma ban da wani wai buri wanda lalle lalle sai na cimma shi. Wani abubuwa na za su yi sai kana da buri amma baka mai da shi lalle lalle ɗin nan ba. Shine abin da ke akwai.
Ai shi nake so na jikin faɗa mini.
Aure shine kawai.
Eh, to kin gani yan comment section kuna damun Fatima da cewa ta yi aure, ta yi aure, gashi nan ta ce ita fa ba ta da burin da ya wuce ma ta yi aure.
To shine dai mutane ne kin san su suna kallon ka a social media, gani suke yi kawai kai rayuwarka bata wuce social media ba, za ka yi aure saboda social media ba, ba za ka yi kaza. Wallahi ba mu da wannan burin. Mafi yawa waɗanda suke zagin mu su ce mana wai mun ki aure saboda social media. Ba ku san cewa lokaci ba ne wani abin in ka fito ka faɗa akan aure, to mutum sai dai kawai ya kurum. Dan ni da tuni an yi aure na tuntuni. Allah ne bai ba. Tun kan ma in san me wata social media gaba ɗaya. Da tuni an yi aure na. To kuma sai social media ta zo. Kaga zamani ne. Kuma ba abin banza ake ba.
Me ya faru da ba a yi auren ba to, Fatima?
Allahu akbar.
Ko dai social media din ce ta saka ba a yi
A'a, to social media ma lokacin ni kin san lokacin da wace waya nake amfani? Bibo ce. Lokacin da nake maganar aure za a yi a lokacin Bibo ce, wata ran ma Itel wace ai 2500 ɗin nan. A lokacin abin da ya hana a akalla ba a ƙasar ba shekara kusan 7. Ina shekara ban fi 15 ba ko ƙasa da haka ma aka zo aka yi maganan aure na da wani. Da aka zo aka yi maganan aure na da shi, to ni kuma ni ce nan na ce lalle shi nake so. Kin gane? Da na ce shi nake so, to sai wani shi kuma ya zo. Shi ma duka malamai ne. Ɗaya malamin makarantarmu ne ya kawo shi, abokinsa ne, ɗayan kuma shi ma yana zuwa makarantarmu. Kin fahimta? To da ya zo sai na ce ni wancan nake so ba wannan ba, wanda ya zo daga baya. To wannan da aka zo aka fara magana, wancan ya je gidanmu ya yi magana akan cewa shi zo na yake da aure shekara 1 ma waye, shi kuma wancan ya ce shekara 2. To a nan ne aka samu tataɓurza. Shi wancan da aka zo aka yi magana, kakanmu ya ce to ya yadda a zo a yi magana. Da aka zo aka yi magana, yan uwan suka zo aka sa rana aka yi komai. To sai aka samu ƙalubale daga ɓangaren shi ba daga ɓangare na ba. Akalla ba a ƙasar ba an sa shekara 2. Da shekara 2 ta zo sai aka ƙara aka ce ai kaza kaza kaza.
Me kaza kazan, Fatima?
Menene kaza kaza?
Da ya faru? Bayan an ƙara lokaci sai me ya faru?
Shi wannan bawan Allah na sha wahala a soyayyarsa. Saboda fes soyayya ce, ban taɓa son wani a rayuwata ba sai shi.
Saboda a lokacin ma kin ce kina shekara 15.
Ban da wayo, ban san ma me soyayya ba, amma dai na ji duk duniya ban da nake so sai shi. Kuma ban taɓa tsammanin za a rabu ba. Saboda rayuwa tana canzawa, ban kuma taɓa tsammanin in ba mutuwa ba za mu rabu da shi ba. To a nan ne da aka zo aka ce shekara 2, shekara 2 ta zo, lokacin da aka gaban da wani girma, to ba a damu ba.
To amma yanzu in ya dawo zaki aure shi?
La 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 la.
Haka zaki ce yana fa kallon ki.
Eh, to na sani ai. Ba abin da zai sa in aure shi, Allah ya bashi wace tafi ne.
Ki ce har yanzu bai aure ba.
Bai ba. Ni fa har duka na an yi a kansa. An min kaza, ba abin da ba a yi min ba.
A gida?
Ƙwarai.
Saboda irin son da kike mai
Na ce ni ko ba shi da komai, ko ba shi da komai, ko a daji za mu zauna da shi, na yadda. Amma kuma an rabu.
Dama yanzu akwai irin 'yan matan nan?
Eh to, akwai mana, gani.
Kika ce ko a daji ne?
Ko a daji, wallahi azim haka na so shi.
Amma a yanzu idan wani ya zo miki hakan, zaki iya yadda ki zauna da shi ko a dajin?
Ai soyayya ce. Ai soyayya ce. In dai irin san da na yi wancan na yi mai, zan zauna ko a ina ne.
To wataƙila fa ke ce ba kya ba wa wasu dama yanzu, shi yasa.
Ai rashin ba su dama yana da alaka da yaudara, ba na son yaudara. Shi yasa na yi zaɓi social media a fiye da in ta soyayya ko in ta tara samari, wannan saurayi na, ko in ji ina son wancan, ina son wannan, saboda na san cewa kaddara tana iya rabawa, kuma yana iya zama ƙarya ne ma san da suke maka.
Kuma sannan kina ganin cewa idan lokacin auren yayi.
Yauwa, ba sai ka yi wannan haɗa go-slow ɗin ba, sai kaga ka tafi kawai ka yi. Kuma ya ma rufin asiri kawai kai aure lokaci. Kuma masu cewa yaushe za mu yi aure, yaushe za mu yi aure, mu ba su faɗa muku za mu yi yau, za mu yi ko gobe ba, sai dai ku ga kawai mun yi insha Allahu. Kuma akwai masoyan, amma sai an tantance saboda yanayi. Bayan shi ma an zazzo da wa'yansu akan magana auren kuma ba a yi ba. Bi ma'ana sun zo suna buƙatar a yi, Allah kuma bai yi ba.
To Fatima, in tambayi ki.
Na'am.
A kullum maza nawa ne suke zuwa su ce suna son ki?
A kullum? Ai za su yi 15, amma a comment section. Na'am.
Banda 'yan comment section, akwai waɗanda za su zo su biyo ki DM, wasu maganin ki za su yi a fili. Shin kamar za ki iya cewa maza nawa ne suke zuwa suke son ki banda 'yan comment?
Kai, gaskiya ba zan iya cewa ba, akalla ba zan iya kiyastawa ba.
Amma daga social media, kin taɓa yin wanda da gasken ya zo ya ce yana son kin, kuma kika ga kamar da gasken yake?
Mm, an yi.
To me yasa baki ba shi dama ba?
Me yasa ban bashi dama ba? Na ba da dama, yayi wasa da dama. Kin san kowa yana wasa da damarsa ne.
Sai kawai kika rabu da shi.
Yes.
To wani irin namiji Fatima da ke so?
Namiji mai kulawa.
Mai kuɗi?
A rufin asiri, kirfan asiri ban ce ba. Namiji mai kulawa, ko ba shi da ko sisi.
Fatima, kin taɓa gamuwa da masu ƙwacen waya.
Gaske ne.
Shin menene ya faru?
To, gaskiya lokacin da aka yi min kwacen wayan nan ban ji daɗi ba. Saboda lokaci ne da nake shirye-shiryen buɗe wannan guri da za mu rinka ɗan hira da sha'iranmu. Sai kuma aka zo aka ƙwace min waya. Kuma a cikin wata mai falala, watan Ramadan.
Ta yaya ya suka tarar da ke? Me suka yi miki? Wuka suka ɗauko suka ce sai kin bada wayar, ko me ya faru?
Abin da ya faru, irin na fito bayan sallar magriba an sha ruwa, to na fito haka an aike ni a gida. Zan ɗan je in siyo wani abu. Fitar da zan yi kenan, to na kirawo ƙanina. Mun wuce rawul ɗin dangi, mun taho Audu Bako. Ina shawo kwana. To dama ina amfani da wayata a time ɗin a cikin adaidaita sahu. Sai ƙanina na kira shi nake cewa ina ne daidai gurin nan, ban san gurin ba. An faɗa min amma na manta. To ina gama waya da shi sai suka wuce ta suna kan mashin. A daidai kwanan nan, mutane ku kiyaye wannan hanyar. Don duk sanda zan wuce sai na tuna wayata. Na yi Allah ya isa. Ina yau Audu Bako zan ce a nan aka kwacen wayata. To da suka fizge ta, mutane masu ƙarfi a jiki ya kamata su nemi kuɗi. Suna da dama da za su nemi kuɗi halak ɗinsu, ba sai sun yi ƙwacen waya ba. Ɗayan ƙato ne wanda ya ƙwaci wayar na baya.
Sabgege.
Ɗayan kuma mashin ne lafiyayye lifan. Suka haushi suka yi ta bin mu, ashe bin mu suke yi. To daga baya ma ina tsammanin ko haɗin baki ne da mai adaidaita sahu. Saboda sai da muka miƙe muka sha kwanar Yahuza su ya za kawai sai mai adaidaita ya ce wai ai ba nan suka yi ba, nan suka yi. Kuma aka tsallaka. To muna tsammanin kuma sun shiga Yahuza. To wannan abin ne ya ba su saɓani, ko sun ma shiga Yahuza ko sun miƙe State Road. A nan dai aka rasa ya aka shi kuma sai da ya ga ya miƙe ya shiga can ya ga ba su sai ya dawo.
Ba dai a samu dai an karɓo waya ba.
Ba a samu ba. Na ce ba ni aron wayar shi ba in kira yayata. Ya ce bai da kashi. To a nan ne na ce da na sani shi na kama.
To wataƙila ma yana da alaƙa
Eh, sai ce bin ya ai tun daga Zuro suna bin mu, na zata ma faɗuwa za su yi sanda suka zo karɓan waya. Wallahi hakan nan wayar nan tawa bata daɗe ba, iPhone 13, me ake cewa, 13 Pro Max, 17 ce a raina, Allah dai kawo. To shine fa in gaya miki, sai aka ƙwace wannan 13 ɗin, bata daɗe ba, dan ko wata ɗaya bata yi ba.
To Fatima, kwanaki an ga kin je kabarin Imam Hussein har kika yi ta sheƙa kuka, don mutane da dama ma sun ɗauka ko kin koma 'yar Shi'a. Shin menene ya faru?
To, Imam Hussein jika ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba sai dan Shi'a ne zai so Imam Hussein ba, ba sai dan Shi'a ne zai je Karbala ba. Domin kuwa wajibi ne ga dukkan musulmai idan suka samu dama su je wannan wuri domin jaddada soyayyarsu da kuma mubaya'a ga Imam Hussein. Ba sai dan Shi'a ba. Ni ba 'yar Shi'a ba ce ba, 'yar ɗariƙa ce kamar yadda kuka sani. Za ka iya zuwa dan Shehu Ibrahim ma ya je ya yi ziyara ga jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan ka je, imanin abin da aka yi wa Imam Hussein, in ka tuno shi, imanin ka dole sai yayi rauni a gurin ka yi kuka.
Shi
Shine jikan ma'aiki da aka yi wa kisan gilla, aka yi gunduwa gunduwa da shi a wannan guri. Kuma muka je gurin, in muka tuna dole zaka ji abin yana taɓa zuciyanka.
To daga baya an ga kin je ƙasar Saudiya, ko caccakar ki da aka ɗanyi ne yasa kika ga ya dace ki je ƙasar Saudiya?
A a a a a, ina, ai ban da burin da ya wuce in je Madina tun da Allah ya licca. Kullum addu'a ta ɗaya, ya Rabbi ka kai mu Madina. Duk sanda zan yi sujjada sai na ce Allah ya kai mu Madina. Kuma ban jira wani ya biya min ba. Haka na ɗauki kafata na burin nan na dai sai na cika shi. Shi wannan bawan Allah na sha wahala a soyayyarsa. Ni fa har duka na an yi a kansa, an min kaza, ba abin da ba a min ba.
A gida?
Ƙwarai.
Saboda irin son da kike mai
Na ce ni ko ba shi da komai, ko ba shi da komai, ko a daji za mu zauna da shi, na yadda.
Fatima, in tambaye ki.
Na'am.
A kullum maza nawa ne suke zuwa su ce suna son ki?
A kullum? Ai za su yi 1-5. Amma ban da wani wai buri wanda lalle lalle sai na cimma shi. Wani abubuwa na za su yi sai kana da buri amma baka mai da shi lalle lalle ɗin nan ba. Shine abin da ke akwai.
Ai shi nake so na jikin faɗa mini.
Aure shine kawai.
Eh, to kin gani yan comment section kuna damun Fatima da cewa ta yi aure, ta yi aure, gashi nan ta ce ita ba ta da burin da ya wuce ma ta yi aure.
To shine dai mutane ne kin san su suna kallon ka a social media, gani suke yi kawai kai rayuwarka bata wuce social media ba, za ka yi aure saboda social media ba, ba za ka yi kaza. Wallahi ba mu da wannan burin. Mafi yawa waɗanda suke zagin mu su ce mana wai mun ki aure saboda social media, ba ku san cewa lokaci ba ne. Wani abin in ka fito ka faɗa akan aure, to mutum sai dai kawai ya kurum. Dan ni da na an yi aure na tuntuni, Allah ne bai ba, tun kan ma in san me wata social media gaba ɗaya. Da tuna an yi aure na. To kuma sai social media ta zo, kaga zamani ne, kuma ba abin banza ake ba.
Me ya faru da ba a yi auren ba to, Fatima?
Allahu akbar.
Ko dai social media din ce ta saka ba a
A'a, to social media ma lokacin ne, kin san lokacin da wace waya nake amfani? Bibo ce. Lokacin da nake maganar aure za a yi a lokacin Bibo ce, wata ran ma Itel wace ai 2500 ɗin nan. A lokacin abin da ya hana, a akalla ba a ƙasar ba, shekara kusan 7. Ina shekara ban fi 15 ba ko ƙasa da haka ma, aka zo aka yi maganan aure na da wani. Da aka zo aka yi maganan aure na da shi, to ni kuma ni ce nan na ce lalle shi nake so. Kin gane? Da na ce shi nake so, to sai wani shi kuma ya zo. Shi ma duka malamai ne. Ɗaya malamin makarantarmu ne ya kawo shi, abokinsa ne, ɗayan kuma shi ma yana zuwa makarantarmu. Kin fahimta? To da ya zo sai na ce ni wancan nake so ba wannan ba, wanda ya zo daga baya. To wannan da aka zo aka fara magana, wancan ya je gidanmu ya yi magana akan cewa shi zo na yake da aure shekara 1 ma waye, shi kuma wancan ya ce shekara 2. To a nan ne aka samu tataɓurza. Shi wancan da aka zo aka yi magana, kakanmu ya ce to ya yadda a zo a yi magana. Da aka zo aka yi magana, yan wancan suka zo aka sa rana aka yi komai. To sai aka samu ƙalubale daga ɓangaren shi ba daga ɓangare na ba. Akalla ba a ƙasar ba an sa shekara 2. Da shekara 2 ta zo sai aka ƙara aka ce ai kaza kaza kaza.
Me kaza kazan, Fatima?
Menene kaza kaza?
Da ya faru. Bayan an ƙara lokaci, sai me ya faru?
Shi wannan bawan Allah, na sha wahala a soyayyarsa. Saboda fes soyayya ce, ban taɓa son wani a rayuwata ba sai shi.
Saboda a lokacin ma kin ce kina shekara sha biyar.
Ban da wayo, ban san ma me soyayya ba, amma dai na ji duk duniya ba da nake so sai shi, kuma ban taɓa tsammanin za a rabu ba. Saboda rayuwa tana canzawa, ban kuma taɓa tsammanin in ba mutuwa ba za mu rabu da shi ba. To a nan ne da aka zo aka ce shekara 2, shekara 2 ta zo, lokacin da aka gaban da wani girma, to ba a damu ba.
To amma yanzu in ya dawo, zaki aure shi?
La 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 la.
Haka zaki ce yana fa kallon ki.
Eh, to na sani ai. Ba abin da zai sa in aure shi, Allah ya bashi wace tafi ne.
Ki ce har yanzu bai aure ba.
Bai ba. Ni fa har duka na an yi a kansa. An min kaza, ba abin da ba a min ba.
A gida?
Ƙwarai.
Saboda irin son da kike mai a lokacin?
Na ce ni ko ba shi da komai, ko ba shi da komai, ko a daji za mu zauna da shi, na yadda. Amma kuma an rabu.
Dama yanzu akwai irin 'yan matan nan?
Eh, to akwai mana, gani?
Kika ce ko a daji ne za ki iya zama da shi.
Ko a daji Wallahi azim haka na so shi.
Amma a yanzu idan wani ya zo miki hakan, za ki iya yadda ki zauna da shi ko a dajin?
Ai soyayya ce. Ai soyayya ce. In dai irin san da na yi wancan na yi mai, zan zauna ko a ina ne.
To wataƙila fa ke ce ba kya ba wa wasu dama yanzu, shi yasa.
Ai rashin ba su dama yana da alaka da yaudara, ba na son yaudara. Shi yasa na yi zaɓi social media a fiye da in ta soyayya ko in ta tara samari, wannan saurayi na, ko in ji ina son wancan, ina son wannan. Saboda na san cewa kaddara tana iya rabawa, kuma yana iya zama ƙarya ne ma san da suke maka.
Kuma sannan kina ganin cewa idan lokacin auren ya yi.
Yauwa, ba sai ka yi wannan haɗa gosulo ɗin ba, sai kaga ka tafi kawai ka yi. Kuma ya ma rufin asiri kawai kai aure lokaci. Kuma masu cewa yaushe za mu yi aure, yaushe za mu yi aure, mu ba su faɗa muku za mu yi yau, za mu yi ko gobe ba. Sai dai ku ga kawai mun yi insha Allahu. Kuma akwai masoyan, amma sai an tantance saboda yanayi. Bayan shi ma an zazzo da wa'yansu akan magana auren, kuma ba a yi ba. Bi ma'ana sun zo suna buƙatar a yi, Allah kuma bai yi ba.
To Fatima, in tambayi ki.
Na'am.
A kullum maza nawa ne suke zuwa su ce suna son ki?
A kullum? Ai za su yi one five. Amma a comment section. Na'am.
Banda 'yan comment section, akwai waɗanda za su zo su biyo ki DM, wasu maganin ki za su yi a fili. Shin kamar za ki iya cewa maza nawa ne suke zuwa suke son ki banda 'yan comment?
Kai, gaskiya ba zan iya cewa ba. Aƙalla ba zan iya ƙiyastawa ba.
Amma daga social media, kin taɓa yin wanda da gasken ya zo ya ce yana son kin, kuma kika ga kamar da gasken yake?
Mm, an yi.
To me yasa baki ba shi dama ba?
Me yasa ban bashi dama ba? Na ba da dama, ya yi wasa da dama. Kin san kowa yana wasa da damarsa ne.
Sai kawai kika rabu da shi.
Yes.
To wani irin namiji Fatima da ke so?
Namiji mai kulawa.
Mai kuɗi?
A rufin asiri, ki rufin asiri ban ce ba. Namiji mai kulawa, ko ba shi da ko sisi.
Fatima, kin taɓa gamuwa da masu ƙwacen waya. Shin menene ya faru?
Gaske ne. To, gaskiya lokacin da aka yi min ƙwacen wayan nan ban ji daɗi ba. Saboda lokaci ne da nake shirye-shiryen buɗe wannan guri da za mu rinƙa ɗan hira da sha'iranmu. Sai kuma aka zo aka ƙwace min waya. Kuma a cikin wata mai falala, watan Ramadan.
Ta yaya ya suka tarar da ke? Me suka yi miki? Wuƙa suka ɗauko suka ce sai kin ba da wayar, ko me ya faru?
Abin da ya faru, irin na fito bayan sallar magriba an sha ruwa, to na fito haka an aike ni a gida. Zan ɗan je in siyo wani abu. Fitar da zan yi kenan, to na kirawo ƙanina. Mun wuce rawul ɗin dangi, mun taho Audu Baƙo. Ina shawo kwana. To dama ina amfani da wayata a time ɗin a cikin adaidaita sahu. Sai ƙanina na kira shi nake cewa ina ne daidai gurin nan, ban san gurin ba. An faɗa min amma na manta. To ina gama waya da shi sai suka wuce ta suna kan mashin. A daidai kwanan nan, mutane ku kiyaye wannan hanyar. Don duk sanda zan wuce sai na tuna wayata. Na yi Allah ya isa. Ina yau Audu Baƙo zan ce a nan aka ƙwacen wayata.
To da suka fizge ta, mutane masu ƙarfi a jiki, ya kamata su nemi kuɗi. Suna da dama da za su nemi kuɗi halak ɗinsu, ba sai sun yi ƙwacen waya ba. Ɗayan ƙato ne wanda ya ƙwaci wayar na baya.
Sabgege.
Ɗayan kuma mashin ne lafiyayye lifan. Suka haushi, suka yi ta bin mu, ashe bin mu suke yi. To daga baya ma ina tsammanin ko haɗin baki ne da mai adaidaita sahu, saboda sai da muka miƙe muka sha kwanar Yahuza su ya za kawai sai mai adaidaita ya ce wai ai ba nan suka yi ba, nan suka yi. Kuma aka tsallaka. To muna tsammanin kuma sun shiga Yahuza. To wannan abin ne ya ba su saɓani, ko sun ma shiga Yahuza ko sun miƙe State Road. A nan dai aka rasa ya aka shi kuma sai da ya ga ya miƙe ya shiga can ya ga ba su, sai ya dawo.
Ba dai a samu dai an karɓo waya kika rasa ta.
Ba a samu ba. Na ce ba ni aron wayar shi ba in kira yayata, ya ce bai da kashi. To a nan ne na ce da na sani shi na kama.
To wataƙila ma yana da alaƙa
Eh, sai ce bin ya ai tun daga Zuro suna bin mu, na zata ma faɗuwa za su yi sanda suka zo karɓan waya. Wallahi hakan nan wayar nan tawa bata daɗe ba, iPhone 13, me ake cewa, 13 Pro Max, 17 ce a raina, Allah dai kawo. To shine fa in gaya miki, sai aka ƙwace wannan 13 ɗin, bata daɗe ba, dan ko wata ɗaya bata yi ba.
To Fatima, kwanaki an ga kin je kabarin Imam Hussein har kika yi ta sheƙa kuka, don mutane da dama ma sun ɗauka ko kin koma 'yar Shi'a. Shin menene ya faru?
To, Imam Hussein jika ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba sai dan Shi'a ne zai so Imam Hussein ba, ba sai dan Shi'a ne zai je Karbala ba. Domin kuwa wajibi ne ga dukkan musulmai idan suka samu dama su je wannan wuri domin jaddada soyayyarsu da kuma mubaya'a ga Imam Hussein, ba sai dan Shi'a ba. Ni ba Shi'a ba ce ba, ɗan ɗariƙa ce kamar yadda kuka sani. Za ka iya zuwa dan Shehu Ibrahim Mayaji ya yi ziyara ga jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan ka je, imanin abin da aka yi wa Imam Hussein, in ka tuno shi, imanin ka dole sai ya yi rauni a gurin ka yi kuka.
Shi
Shine jikan ma'aiki da aka yi wa kisan gilla, aka yi gunduwa gunduwa da shi a wannan guri. Kuma muka je gurin, in muka tuna dole za ka ji abin yana taɓa zuciyanka.
To daga baya an ga kin je ƙasar Saudiya, ko caccakar ki da aka ɗanyi ne yasa kika ga ya dace ki je ƙasar Saudiya?
A a a a a, ina, ai ban da burin da ya wuce in je Madina tun da Allah ya licca. Kullum addu'a ta ɗaya, ya Rabbi ka kai mu Madina. Duk sanda zan yi sujjada sai na ce Allah ya kai mu Madina. Kuma ban jira wani ya biya min ba. Haka na ɗauki ƙafata na burin nan na dai sai na cika shi.